العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Nan yadda alhazai suke tahowa, suna tahowa ne daga Muzdalifa zuwa wannan guri inda ake yin jefe-jefen nan da ake ce masa Aljamarat. Wannan guri nan ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya jajjefi shaidan lokacin da ya fito masa don ya ziga shi kada ya yanka ɗansa Annabi Ismaila alaihi salatu wassalam, bayan Allah ya umarce shi a mafarki da ya haka. Wannan shine asali da kuma tarihin a wannan ibada. Saboda haka da mutane ke cewa ana zuwa jifan shaidan, lalle ba shaidan ake jifa ba. To amma wannan gurin kuma yana da asali da jifan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi wa shaidan. Kamar da kuke gani nan, alhazai ne ke farkowa ta ko'ina, ta ko hanyoyi daban-daban, yadda in suka fito dukansu suna haɗewa a wannan guri, kamar yadda yake aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito, wannan sahabi da ya fi kowa rawaitowa bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajjinsa, ya ce a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jefi majefa ta a ƙarshe ne. Wannan gurin jifan da kuke gani wanda 'yan sanda suka kange, yau ba a jifan gurin. Za ka ga an riga an sanya guraren da ke gwada cewa an sa 'yan sanda ba sa ma bari, saboda haka ko kuskure ma da wahala mutum ya iya yi, don ba wanda yake jifa, ana wuce shi ne. Wannan shi ake kira Aljamratu Sughra, majefa karama. Ita ba a jifanta yau, sai in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu gobe. Akwai majefa ta tsakiya wacce take gabanmu, ita ma ba a jifanta yau. Yau duk ibadar da za a yi ana yi ne a jefi majefa ta ƙarshe wacce ake kiranta Aljamratu Al-Kubra. Kamar da kuke gani, musamman alhazan da suke jinkiri sai da gari ya waye, sai da sallar shuruk ta yi, sa'an nan suka tinkaro wannan gurin jifa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ɗin haka ya yi. Yanzu ne za ka ga suke isowa. Ban ce waɗanda suka zo gabanin wannan lokaci su sun yi kuskure ba, a'a, baka san menene uzurinsu da yasa suka zo a wancan lokaci ba, saboda shari'ar musulunci ta ba ma wasu dangin alhazai dama na cewa su iya zuwa da wuri su yi jifa don su wuce saboda rauninsu ko kuma su masu rakiya ne ga masloli. Wannan guri dama a nan ne ake yawan samun mace-mace da rasa rayuka, saboda yadda mutane ke taruwa lokaci guda a yi cunkoso, ana kuma so a yi ibada iri guda. Mutum miliyan 2 ko miliyan 2.5 a ce su haɗu duk lokaci guda suna so su yi ibada a guri guda, kuma a ɗan gurin da faɗinsa bai wuce wasu mitoci ba, dole a samu mace-mace. To amma kamar yadda za ku gani cewa bayan wata shekara da aka samu mace-mace, hukumar ƙasar Saudi Arabia ta inganta gurin yadda yake wadatar mutane, yadda yanzu abin ya zama tarihi maganar cewa a samu mace-mace musamman a gurin jifa, sai dai a samu a wani guri da ba wannan ba. Wannan guri shine majefa ta biyu wanda ake kiransa Aljamratul Wusta, majefa ta tsakiya. To amma shi ma yau ba a jifansa, za ka ga alhazai an riga ya an koyar da su, kuma ma ga hukumomi sun sa tsarin da da wahala hankalin alhaji ya jifa a gurin, saboda bai ga kowa yana wannan jifan ba. Kaga ga wasu bisa kuskure suna ƙoƙarin su jifa.
Ko kuma gwada musu wani abu ake so a yi na tarihi, tunda in ka zo Maka kallo ya ƙare, za ka ga abubuwa daban-daban, za ka ga aƙidu daban-daban, za ka ji zantuka daban-daban. Shi yasa masu karantar da alhazai suke faɗa ma alhazanmu cewa ba wai komai ne don ka ga wani fari yana yi kai ma sai ka yi ba. Da yawa daga cikin fararen jahilai ne, wani ma za ka gan shi ya bar gemu, kai ka ɗauka cewa malami ne. A'a, ba dole ba ne ba ka ringa riƙe abin da malamanka suka karantar da kai cewa abu kaza shine sunnar Manzon Allah, shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce a tambaye su, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur. Ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba. Fas'al bihi khabira, ka tambayi wanda yake gogegge. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka bayanin yanda abu yake kamar wanda yake masani kuma yana da wato ido akan wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma a hadisi yana cewa innama su'alu shifa'ul ay, ai tambaya duk inda ka ganta ita ce maganin jahilci. Yanzu a nan ƙasar Saudi Arabia gari ya waye tarwal, rana ta riga ya ta fito. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin nasa jifa daidai wannan lokaci ne. Na san a gida yanzu zai iya yiwuwa gari bai waye ba, ko kuma an yi sallar asubahi kenan, in kuma ba a yi ba ma a wasu guraren da suke a ɗaukar lokaci ba su sallah ba saboda yanayin gurarensu. Bayan Allah, na faɗa na sake maimaitawa, ba shaidan ake ɗiba ba, baya fitowa kamar yadda wasu za ga suke fusata idan sun zo wannan guri, suke ɗaukan kunduma kunduman abu su ringa dukan shaidan saboda wai a ganin su ya musu laifi ko ya yi sanadiyar ɓacewarsu ko kuma rikicewarsu ko kuma yin wasu abubuwa da suka zamto musu abun takaici saboda jan hankali irin na shaidan. Alhaji har zuwa wannan guri za ka ji ana yin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Alhaji ba zai daina yin wannan talbiya ba har sai ya jefi wannan majefa. Daga zaran an yi wannan jifa, to fa shi kenan zancen talbiya ya dakata a nan gurin, sai kuma a shiga kabarbare wanda su kuma ana yin su har kwana 3, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanakin sallah yau da gobe da jibi har ma da gata a kwanaki ne na ci da sha, ranaku ne na farin cikin musulmi da kuma ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan majefar ita ce majefa ta uku, ita kuma ake cewa aljamratul kubra ko majefa mafi girma, kamar da kuke gani cewa gashi sai faman jifan a gurin jifan alhazai suke ta yi. Wannan tsarin dauga alhazai suna yi shine tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi a kai. Haka manzon Allah ya yi irin wannan jifa a wannan rana a kuma wannan guri. Yadda ake jifa shine akan tsinci tsakonkwani guda a bakwai ne. Su tsakonkwanin ba wai ana tsintar su ne a Muzdalifa kamar yadda wasu ke tsammani ba. Duk inda ka samu tsakuwa, ko da yanzu kaga tsakuwa a nan gurin ka wato ɗauka sai ka yi amfani da ita ka yi jifa a nan gurin, ya yi daidai, domin shari'a ba tilasta cewa sai an je can ake yin wannan. Wanda kuke gani akwai yanayi na wasu ma za ka ga tun daga nan suke yin jifa. Baba, ai bayan da za ki yi jifa daga nan gurin ya je bana qarribi qarribi hajiya, jifan ku bai ba, jifan ku bai ba, sai kun je can gurin, ku wuce can gaba akwai gurin da ake samu a yi jifa. Jifan ku bai ba, bai wa lafiya. Dan daga nan gurin ko Allah musulmi ne mutum ya jefa ba zai yi ba, saboda In ka fito ta majefa ta farko za ka ga cunkoso, amma da za ka daure ka matsa ka wuce can ƙarshe, za ka ga mutane ma ba sa zuwa gurin. Bari ku ga in fita in je ta can can ƙarshe gurin da ake jifa, sai ka ga nan gurin ba ma taron jama'a, amma nan gurin kamar da kuke gani cikin cunkoso ana turar reniya, ana wato tada marasa ƙarfi, abin da kai shi ana danne ko tausa. To kaga wasu bayin Allah da ƙoƙarin kulawa sosai, guragu amma sun matsa sai da suka zo suka yi jifa, ba kamar yadda ake samun wasu malalata cikin mawadatanmu, sai ka ga ɗan abin da zai iya jurewa baya son ya jure, tunda an ce akwai uzuri sai ya ƙi wato yin iyakar ƙoƙarinsa, sai kawai ya sa wani ya masa, wai shi yana da uzuri. Ita ibada, Allah maɗaukakin sarki ya sanya akwai karɓar uzuri, to amma kuma idan uzurinka ya zamto ba karɓaɓɓe ne a gurin Allah ba, to fa babu ruwan Allah da wannan damuwar da kake kai kanka. Kun ga ɗazu da ƙyar nake tafiya, to amma sai gashi nan gurin da na ce muku idan mutum ya matsa ya wuce zai je ya jifansa cikin sauƙi ba tare ma da ya gamu da turareniya ba. Yana da matuƙar muhimmanci ga masu karantar da alhazai su faɗa musu waɗannan dabaru. Kaga ku duba ku gani duk cunkoson da ke can gurin, amma a nan yadda zan yi jifa babu shi. Za ka yi jifanka cikin tsanaki, cikin wato sauƙi. Kuna gani gashi yanzu zan iya dafa har gurin da ake yin jifan ma. Kaga da zan yi jifa sai na yi jifa na a cikin sauƙi ba wahala, yayin da a can kuma ake ta tattaka mutane. Wannan dabaru ne da ya kamata alhazai su san da shi, zai taimaka musu ƙwarai da gaske wajen gabatar da ibadarsu da sauƙi. Kamar yadda yake a karantarwar musulunci, idan aka yi wannan jifa za kuma a ɗan koma gefe sai a yi addu'a a roƙi Allah, don an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya jifa yana yin nafiyar addu'a. Wannan ya saka malamai suke ƙirga wato addu'a bayan jifa daga cikin guraren da ake sa ran. An hangi wani alhajin Najeriya, mu yi hira da shi akan yadda ya gudanar da jifan nasa. Amma, assalamu alaikum. Daga ina ne? Wani ƙasa ne? Wani ƙasa ne? Wani ƙasa ne? Wayyo, ba a jin Hausa. Faransai, eh? Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Ina neman ko na ga wani ɗan uwana in yadda ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, wannan kamar Bagobiri ne ko? Bagobiri ne kai? Bari mu hira da kai. Ba za ka yi ba? Tambayar ka zan yi ba. A malam. Assalamu alaikum. Wannan gidan talabijin na Sunna TV ne. Sunna TV. Muna so mu tambaye ka ne. Ya ka ji bayan sauke wannan ibada?
Alhamdulillah, wallahi godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ba mu. Mun gode ma Allah, an yi haji lafiya, an sauko lafiya, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah tabbatar mana da alheri.
Daga wani gari kake?
Alhamdulillah, ne dan Nijar ne, wanda Damagaram, daga can.
Daga Damagaram a Nijar.
Eh, insha Allah.
Ubangiji Allah ya amsa mana.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ka yi ka roƙi Allah wa kanka da iyalanka da ƙasarka.
Amin summa amin.
Da kuma addinin musulunci baki Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta da duk wani abin da yake kafir.
Amin ya Allah.
Na gode. Bari na sake matsawa ko na ga wasu daga cikin mutanenmu in tambaye su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mutum ina ne kai?
Nigeria, Nigeria.
A wane gari a Najeriya?
Alhamdulillah. Nigeria.
Wane gari a Najeriya? Wane gari a Najeriya?
Ringim Local Government.
Ringim a Okay.
Jigawa State.
Ka ji ka jefi shedan a nan gurin, ka yi jifa ko?
Na yi jifan shaidan.
Eh, to ba shedan ake jefa ba, ana da jifa ne saboda guraben da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, Sallallahu
Ya ka ji ranka bayan kammala wannan ibada?
Wallahi, wallahi lafiya kalau wallahi, alhamdulillah.
Ka sani cewa yanzu musulunci ya baka dama za ka iya sa riga, za ka iya rufe kanka.
Wannan ƙwarai da
Duk abubuwan da aka ce maka haramun ne yanzu sun zamto maka halal.
Masha Allah.
Abu ɗaya ne kaɗai, in kana tare da iyalinka ba kai ba ita tukuna sai ka yi tawaful ifada.
Masha Allah.
A ita addu'a wa ƙasa, a yi wa iyaye, a yi wa malamai, a roƙi Allah subhanahu wataala arzikin duniya da lahira. Allah ya amsa mana. Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Taqabbal Allahu minna minkum. Kai ma mutumin Ringim ne? Kai ma ɗan Ringim ne? To Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. To, ga dukkan alamu dai ko mutanen mu sun riga ya sun yi ba ko kuma ba su iso ba, amma dai ina ganin jifa jifa. Ga wata mala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
سلام الرحمة.
Zan iya من أين أنت؟
السودان.
أنت سوداني؟
السودان.
هل وانا ɗan Sudan ne?
يا مرحبا.
اسأل لوطنك الأمن والسلامة.
ها؟
اسأل، اسأل الله.
أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي أكرمنا هذا اليوم.
آمين.
اليوم المبارك.
نعم.
رمينا الجمرة الكبرى، والحمد لله الآن متجهين على الطواف، طواف الإفاضة بإذن الله تعالى. ونسأل الله إن اللهم يا الله يا واحد يا أحد، نسألك باسمك الواحد الأحد أن تكرم أهل السودان وتجيب الاستقرار وتعم عليهم الأمن والسلام يا رب العالمين.
Kun ga yana ta addu'a wa ƙasar Sudan. Amin ya Allah. Amin.
يا الله.
Kun ga wani ɗan Sudan ne muka hira da shi, yana ta roƙa wa ƙasarsa zaman lafiya da cewa Allah ya maido musu ni'imar da suka samu suka abu na zaman lafiya. أنا أترجم ما قلته بأنك تسأل لوطنك الأمن والسلامة. أسأل الله أن يجلب للسودان الخير.
الحمد لله. ويعم السلام.
آمين يا الله.
ويعم الدماء يا رب العالمين.
آمين يا الله.
يا الله، يا الله.
آمين يا الله.
ول علينا من يصلح يا الله.
آمين، آمين.
يا الله.
آمين يا الله.
لك الحمد
Ina gani da wannan za mu zo ƙarshen wannan gaba, sai kuma in Allah ya kai mu wani wata gaba ta daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.